Zargi ne mai ƙarfi kan jami'in kula da gidajen yari ta Najeriya da wasu mutane biyar na satar zinari da ƙimarsa ta kai kusan naira miliyan 110. Bayan kama shi bisa wasu bayanan sirri kan zargin tsallaka gidan Hajiya Rabi da ke Kawoji a jihar Kebbi. Jami'in mai suna Ibrahim Abubakar ya tabbatar da aikata laifin tare da abokan cin mushensa ga 'yan sanda. Sanarwar da kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Kebbi ya fitar ta ce bayan shigar da ƙorafi ranar 4 ga watan nan na Satumba, binciken sashen rundunar da ke kula da manyan laifuka ya gano cewa waɗanda ake zargin sun sace warwaro da sarƙa da kuma zoben zinare a gidan na Hajiya Rabi a tsakanin shekarar 2024 da 2025. Kakakin na 'yan sanda ya kuma ce sakamakon wani ɓangare na binciken ya bayyana cewa wani Ibrahim Usman Oroje ne ya taimaki jagoran waɗanda ake zargin wurin sayar da gwalagwalan, wanda ya sallama da naira miliyan 2.5, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Bugu da ƙari, akwai kuma Mustapha Hassan da shi ma ya taimaka wurin ɓoye kuɗaɗen kayan satar ta hanyar sayan wasu filayen gida guda biyu a birnin Kebbi na jihar ta Kebbi. Wasu daga cikin kayayyakin da aka kama a yayin binciken sun haɗa da warwaro guda biyu da wayar salula ƙirar iPhone 16 game da Samsung Galaxy Ultra da kuma Samsung Flip. Ibrahim Abubakar ya bayyana wa 'yan sanda sunayen waɗanda suka sayi zinarin a jihohin Sokoto da Kebbi. Lamarin da masu sharhi ke ganin ya alamta ƙarin ƙwarewa a harkar satar ta gwalagwalai, wanda kuma ke nuna buƙatar amfani da bayanan sirri ga 'yan sanda wurin gudanar da irin waɗannan bincike. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.